Akwai 'yan uwa, uwa ɗaya uba kowa da nashi. To yanzu wannan uwa ɗaya uba kowa da nashi shine suke da 1 over 8, 1 over 6. Eh? Idan har ba uba ba ɗa, 1 over 6. Idan suna da yawa, idan suna da yawa, 1 over 3, 1 over 3 idan suna da yawa. Bari mu maraja'a tun daga farko ko an fahimci wannan? Tayi. Muna da yanzu mun karanta ƙa'ida ta gado guda goma sha nawa? Guda 12 kenan. Bari mu maraja'a da sauri. Ta ɗaya, ‘ya'ya maza da mata, lizzakari misul hadil unsayeni, namiji ya ɗauki kason mace biyu. Ƙa'ida ta biyu, gadon ‘ya'ya mata fiye da ɗaya, fiye da biyu kai, daga biyu abin da ya sama, za su ɗauki 2 cikin 3 na dukiya. Na uku, gadon ɗiya mace guda za ta ɗauki rabin dukiya. Na huɗu, gadon iyaye su su biyu za su gaje ɗansu ko ɗiyarsu mai ‘ya'ya, kowane su ɗaya cikin shidda. Na biyar, gadon iyaye ga ɗansu ko ɗiyarsu mai ‘ya'ya, a wanda ba ‘ya'ya yi, wanda ba ‘ya'ya, uwa ce za a ba ɗaya cikin uku, uba ya kwashe saura. Na shida, gadon uwa da uba ga ɗansu ko ɗiyarsu mara ɗaya amma akwai ‘yan uwa, uwa za a ba ta ɗaya cikin shida, uba ya kwashe saura. Na bakwai, gadon miji ga matarsa mara ‘ya'ya, rabin dukiya, an rabo dai. Na takwas, gadon miji ga matarsa mai ‘ya'ya, rabonsa ɗaya cikin huɗu. Na tara, gadon mace da za ta gaji mijinta mara ‘ya'ya, ɗaya cikin huɗu. Na 10, gadon mace ga mijinta mai ‘ya'ya, ɗaya cikin takwas. Na 11, gadon ɗan uwa na ɓangaren uwa ko ‘yar uwa ta ɓangaren uwa ga ainihin wanda bai da ɗa bai da uba, shi ake kira kalala, ɗaya cikin shida. Na 12, gadon ‘yar uwa ko ɗan uwa amma sun fi haka yawa, an gane, sun fi haka yawa, shi kuma ɗaya cikin uku ne gadonsa su duka. Anan za mu tsayawa. Allah babu zaman lahiya. Allah subhanahu ta'ala ya kubuto da ‘yan uwa da suke ainihin zaune ko kuma wanda aka kama a cikin jirgin sama da waɗanda aka kama a cikin motoci.
Ƙasa dai ko?
Eh?
Jirgin ƙasa ko?
Jirgin ƙasa, wanda aka kama jirgin ƙasa a Kaduna. Muna da akwai almajiranmu da yawa a ciki. Akwai bari-bari, akwai wasu bari-bari da aka kama a ciki. Akwai 'yan uwa da yawa a ciki, almajirai da abokan almajiranmu da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kubuto da su. Duk inda wani ɗan uwa yake a cikin wannan Ramadan, muna tawassuli da wannan taron da muka yi don neman yardarka. Allah subhanahu ta'ala ka kubuto da wa'annan bayan Allah daga inda suke. Allah ka sanya mu in suka kama su tausayi su sako su. Allah muna roƙonka wannan bala'i da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka sassauta muna ba don halinmu ba. Allah ka sassauta muna, Allah ka sassauta muna, Allah ka sassauta muna. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala masu buƙatu tare da namu Allah ka biya muna. Wayan suke da abubuwan suke tsoro, Allah ka subhanahu ta'ala ka yaye muna. Akwai kyasa-kyasai tsakanin maza da mata wanda suna nan a cikin gidaje babu iyaka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya ba ku ikon shiryawa da mazajenku, kuma ku dinga haƙuri. Wani lokaci kuna ɗaukar ɗan abu ba komai ba, sai ya zo ya zama sanadiyar mutuwa aure. Na farko, zargi, zarge-zarge, musamman lokacin wayan nan. Namiji ya duba wayan matar shi ko mace ta duba wayan mijinta, yana kawo mutuwa aure ba wuya. Kuma babu abin da ke kawo haka illa ƙarancin riƙon amana. Saboda me za ki yi waya da wani wanda mijinki bai baki dama ke waya da shi ba? Kai, saboda me za ka yi waya da wata mace ba dalilin komai? Ba dalilin komai. Inda dalili, misali a ce kai malami ne, mace ta kira ka fatawa. To idan aka bibiyi wannan fatawar, a san cewa lallai da za a je a gidan talabijin na abin a gidan waya a saurari waya da kuka yi, ya kasance waya ce ta fatawa ko ta wani harkar aikin addini. Amma haka kawai gaisuwa da ainihin maganganu na soyayya tsakanin wata mace da wani namiji haramun ne, bai kamata ba. To irin wannan na kawo mutuwa aure ba wuya, muna samun matsaloli babu iyaka. Sannan dangane da abin da ya shahi rashin tsarki a cikin watan Ramadan, ku yi haƙuri da shi, kada wadda ta sha magani don kan rashin tsarki ya zo mata, ta haƙura da yadda Allah ya yi ta, domin tsoron kada ta sha a zo gyaran doro a kare wuya, ta zo wajen neman lada kuma ta jawo makanta zunubi. Don idan ki sha magani don kada karayar tsarki ta zo maki cikin watan Ramadan, yana iya cutar da ki, ya saka maki matsiya ya jini na watanni ki ta fama da shi. Saboda haka a haƙura, a kimtsa kai, a kimtsa kai. Yanzu akwai hanyoyin da mace za ta iya kimtsa kanta duk inda ta shiga ta fita, ba ma mai gane tana da jini. Ki zo masallaci ki saurari karatunki, ki ɗauki Kur'ani ki karatu, ki yi addu'o'i, sallah ce kawai ba za ki yi ba. Wannan ita ce fatawar mu da muka gamsu da ita, don mata su kasance suna kusa ga Allah ko da yaushe, suna ainihin zikirin Allah, suna addu'a, suna kusa ga masu wa'azi. Sannan ku nisanci magana batun harkar boka, ku yi hattara da boka. Muna da manya-manyan kasurgumanyan bokaye a Dutsen Alhajin nan, ku yi hattara da su kar su halaka ku. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqa lima yuhibbu wa annahu li dhalika alqadiru alayh. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.